Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan kwana 2 suka shirya suka je asibiti don a yi scanning ɗin cikin a ga bebin na cikin ƙoshin lafiya. Dakta ya ba su pregnancy clothes da dama, ya kuma rubuta mata wasu drugs da ba su da ƙarfi wanda ba za su yi affecting bebinta ba. Sannan ya buƙaci a mata allura. Nan fa Hidaya ta so mata da boriya a asibitin. Ita wallahi ba za a mata alluran ba. Dakta ya ce, "Wow, our wives must be afraid of injection ho." Dan Moha ya ce, "Yes, doctor, don't mind her, I will call her down, thank you." Ya amshi note ɗin. A haka suka rabu. Wajen kemis da ke asibitin suka nufa. Wata kyakkyawar Balarabiya ce nurse ɗin. Yadda ta ga Hidaya na kuka tun kafin a mata alluran ta mungun ba ta dariya. Ta ce, "Oh, mother to be, don't cry like that. You will hurt our baby. It is just an injection and believe me, I will take it easy on you." Ko kallonta Hidaya ta yi nema, sai kukanta take sha, musamman ma da ta ga nurse ɗin na matso da alluran daga sirinji ɗin. Ta dawo da kallonta kan ɗan Moha. "Romantic, please do something, kar ka bari ta yi injecting ɗina, please." Sai kuka take yi. Dan Moha ya ce, "Close your eyes." Sam taki. Ya ce, "Trust me and close it and don't open them. Sai ni na ce ki buɗe." Ba dan tana so ba ta rufe. A hankali ya mikar da ita, ya daga kayanta, ya dan saukar da bakin leggings da ta sa ta ciki. Nan ta kankame sa tana, "Wayyo Allah, mommy na, dan Allah karki bari su min allu." Bata ƙara maganar ba, ya haɗa musu baki, ya yi ma nurse ɗin ido. A hankali ta sa allurar nan. Hidaya ta sake kankame idanta tare da matso dan Moha a jikinta. Daga nan bata sake jin komai ba har sai sanda dan Moha ya sako bakinsa, sannan ya ce, "See, kin ga har an gama biki ma sani ba." Hidaya ta jiya tana kallon nurse ɗin da ke mata murmushi, ta ce, "Did you inject me?" Kai nurse ɗin ta gaida gyaɗa mata, sannan ta dawo da kallon ta kan dan Moha tana wasa da mayafinta. Jawo ta jikin ta nan nurse ɗin ta ba su drugs ɗin, ta ce, "Sauran alluran guda biyu kuma." Hidaya ta ce, "What? Wallahi ba zan sake dawowa nan ba." Murmushi dan Moha ya ma nurse ɗin, sannan ya mika mata card nasa. "Call me, please." Suka fice a cikin taxi ɗin. Ta yi lamu a jikinta har ta soma bacci har suka iso hotel ɗin ba da sani ba. Ɗauko ta yi kamar baby, ya kai ta har ɗaki, sannan ya kwantar da ita. Har ya juya zai tashi sai ta riƙo kalar rigansa, sanyinsa da idanuwanta a rufe take magana. "Stay with me, romantic, don't leave me, please." Murmushi yayi, ya bata light kiss a baki, sannan a hankali ya janye hannunta daga kamun da ta masa. Ya ja fulo ya kwanta a gefenta, sai kallonta yake yi yadda take baccinta. A hankali hannunsa ya aza kan cikinta, aka har shi ma yi baccin. Haka suka sha bacci sai da azahar suka tashi, dan alluran da aka ma Hidaya har da canza tafiya, dan wai kar dan Moha ya sa a sake mata. Amma ko ba ƙaramin ƙarfin jiki ta samu ba. Indi ta dan samu ta ci abinci, ta sha magani. Haka dan Moha ke kula da maman bebinsa. Da dare nurse ɗin ta kira dan Moha ya mata kwatancen hotel da suke. Ta zo har ɗakin ta Hidaya allura. Amma sanda aka yi yuzun logi irin na ɗazu. Washe gari da safe aka kuma mata, shi kenan ya ƙare. Tana ƙara shan maganin kuwa cikin ikon Allah wata sake yin morning sickness ko amai ba. Abinci take ci like never before, har dan Moha ya soma jin tsoro, don sai ta cinye plate na abinci ta ƙara da nasa. Shi tsoron sakar ta zo haihuwa a ce baby ya yi girma, sai dai a mata operation. Da yamma suka fita strolling don yau ta tashi very weak. Can sai suka ga mutane sun taru gu ɗaya kamar ba lafiya ba. Dan Moha ya ce da Hidaya, "Baby, wait here, I'm coming." Nan ya nufi wajen, ya gama akan gini suke magana, musu suke yi kasancewar masu zane ne. Shi ya ce da ogan waje, "If I may say." Wani Balarabe ne babba a wajen ya ce, "Yes, who are you?" Dan Moha ya ce, "I'm an architect." Sannan ya ba su shawara da suke yin yadda ya faɗin kuwa sai abin ya kasance haka. Ba ƙaramin jin daɗi mutumin da ake maginin yayi ba. Nan fa ya ce sai ya ba su kuɗi don ya mungun taimaka masa. San dan Moha ya mutumin ya ce, "To, a nan kake da zama?" Dan Moha ya ce, "No, in a couple of days zan tafi, dama honeymoon na zo ni da wife ɗina." Mutumin bai ji daɗin hakan ba, ya ce, "To please, ko da 2 months ne ka ƙara mana. Wallahi irin ku nake nema a kamfani na. I will offer you a wonderful job, please." Dan Moha ya ce, "I'm real sorry, sir, but as you can see, my wife is pregnant. I need to get her back home." Mutumin ya mata murmushin yaya mukat in case ka yi canjin mind naka. Thank you once again. Suka yi shaking sannan ya fice.
Dawowa ya yi gun maman bebin sai ce, "Let's go ko?" A hanya take tambayar sa me ya faru, ya gaya mata komai amma ban da part na aikin da mutumin ya ce zai basa. Ta ji daɗi mijinta ya iya ya yi abin da wasu suka ji daɗin sa. Da dare a ranar 9:15 Hidaya ta fito daga wanka bayan ta yi draining gashinta, ta sa wani sleeping dress da ta hauro saman gadon. Dan Moha rungume ta yi a haka har barci ya kwashe su. Washe gari ya kira Balaraban ya gaya masa yana son aikin, ba ƙaramin daɗi Balaraban ya ji ba. Ya ce ya kawo masa CV nsa kawai shikenan, inda kar ya damu da kuɗin gida. He'll be the one to take care of it. Godiya dan Moha ya masa, nan ya shirya ya fice ya kai wa mutumin. Bayan da ya gama ganin komi ya ba su aiki take a gun as chief of construction manager in company. Ko da ya shigo ɗakin bata masa magana ba. Ni Mimi na ce kishi ya kosa. Wajen ta yi nufa ya tsugunna a gaban ta, "Haba maman baby, ba hug ba sannu da zuwa, me na yi this time?" Da kamar ba za ta tanka ba sai kuma ta ce, "Ta ya zan baka hug yau bayan tun safe ka fita baka dawo ba? Tun baka fara aikin ba ka so ma kula matan Larabawan nan ba?" Tana gama maganar ne tana turo baki gaba. Murmushi yayi sannan ya jawo ta ya haɗa musu baki, tun tana ƙoƙarin kwatan kanta har jikinta ya sanyi. Dan ko dan Muha is a bad kisser. Sai can ya sako ta yana shafa fuskar ta ya cewa, "How can I betray the perfect woman?" Sannan ta yi hugging nasa, "I love you, my romantic." Washe gari ta ga dan Muha sai shirya masa kayayyakin sai yake, ko da ta tambaye ta ina za su je sai ya ce ta tsaya ta jira. Bayan ya gama tattara suka fito tare da rufe ƙofar ɗakin. Na yi nufi wajen biyan bill sai biya, sannan ya tsara masa taxi suka fice. Daidai gaban wani compound ya tsaya ya sallama direban, sannan ya ja manya-manyan trolleys nasu. Ita dai Hidaya kallonsa take. Suna isa gida na ukun ya tsaya ya buɗe gidan sannan ya ce, "Welcome to your home, maman baby. Starting today a nan za muna zama." Cikin zumuɗi ta ce, "Da gaske? Wow, this is a beautiful house." Nan ta shiga zagaye gidan tana ganin sai faman wow take yi. Mommy ta kira ta gaya mata kan dan Muha ya samu aiki a nan, saboda haka sun fasa zuwa. Mommy ta masa fatan alkhairi, tare suka yi cooking lunch. Bayan sun gama ci Balaraban ya kira dan Muha kan yayi ƙoƙari ya fara zuwa office ɗin gobe. Dan Muha ya ce, "To, Allah ya kai mu." Haka suka yi sallama, wankan dare suka yi tare sannan suka kwanta. Washe gari bayan sun idar da asuba suka koma bacci, kasancewar sai ƙarfe 9 ake needing nasa. Tun 7 Hidaya ta tashi, duk sanda ta gwada jin jikinta daga runguman da dan Muha ya mata sai ya sake matse ta a jikinsa. Da hikima irin tata ta zaro kanta a hankali ta samu masa fulo. Shi ko da yake bacci sai ya ɗau ita ce ya kuma hugging filon sosai. Murmushi ta yi sannan ta ba sa light kiss a baki, ta tashi ta yi wanka ta cancara kwalliya sannan ta shiga kicin ta haɗa masa breakfast. 8:15 ta gama haɗa kan dining sannan ta je ta haɗa masa ruwan wanka, ta hauro kan gadon tana bubbuga sa a hankali. "Romantic, wake up or you will be late for work." Hannunta ya kamo ya ja ta ta faɗo jikinsa. Daidai kan nipples nata ta ciza a hankali. A rikice ya tashi ta ce, "Ai yanzu zaka tashi, ka san it is already 8:20 yanzu zaka je office." "What?" ya faɗi sannan ya ce, "Wow, you are looking stunning." Murmushi ta masa ta ɗau towel nasa ta mika masa ta raka sa har bathroom sannan ta baro, sannan da nan yayi wanka ya fito. Already ta riga ta ijiye masa suit da zai saka kan gado. Can a ofis ko ba abin da dan Muha yake yi sai missing Hidaya. Video call ya mata lokacin tana kicin tana cooking lunch. Haka suka sha hirarsa har sai sanda lokacin tashin sai exactly 4 FM kenan. Bayan ya fito ya haɗu da CEO ɗin wajen, wato Balaraban, ya ce, "I have a surprise for you, brother." Wajen fakin motocin ya kai sai miƙa masakin mota tare da faɗin, "Press the security." Dan Muha na danna ya ga wata K2016 ta yi ƙara. Mutumin ya ce, "As long as kana aiki a nan you will be riding this car." Godiya sosai dan Moha ya masa sannan ya shiga ya fice. Yana isa gida ya fakin daidai gaban ƙofar falon su yayi horn. Hidaya da ke zaune a falon tana jiran dawowarsa ta leƙa window ta gansa cikin wata sabuwar mota fil. Da sauri ta fito ya buɗe mata motar ta shiga ta ce, "Romantic, daga ina ka samu wannan mota?" Dan Moha ya bata peck a kumatu sannan ya ce, "A office." Hidaya ta ce, "Wow, yayi kyau sosai. You are always progressing in life." Murmushinsa mai ƙara masa kyau yayi sannan ya ce, "I've got you, why won't be progressing?" Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har cikin Hidaya ya isa haihuwa, inda ta haifi bebinta. Baby kam na shan gata, kullum yana riƙe a hannu. Cause duk caring grannies ne da shi. Sai dai Hidaya akwai rowan baby, don ita ko da yaushe ta fi son tana riƙe da shi. Tana kallon sa tana ɗaukan sa selfie tare tana ma romantic nata sending. A haka aka samu aka yi fixing date na bikin suna in 5 days time.
Preparation sosai su Momi suke yi. Mu kwana mu tashi bai ragar komai ba. Ana gobe za a yi bikin suna. Dan Muha ya buƙata Hidaya da ta zo ɗakin sa da baby. A lokacin ko mama ta shiga wanka, Momi kuwa na kicin suna aiki. Don haka ta ɗau baby ta nufa ɗakin ɗan Moha, daman abu ɗaya bar mata ƙofar. Nan ta shiga, ya amsa bebin, ya yi hugging nata, sannan ya fara gaya mata how much ya yi missing nata, ita ma haka. Ta ce, "Romantic, hurry, ka san in mama ta fito bata ganni ba, I'm in trouble." Hannunta ya ja suka zauna a bakin gado. "Tomorrow za a yi naming baby ko?" Kai ta gyaɗa masa. Ya ce, "And you are so eager to know the baby's name, ho?" Nan ma ta kuma gyaɗa kai. Ya ce, "Good." A hankali ya dawo da kallon sa kan bebin sa mai kama da shi, sannan ya ce, "Rayyan, Allah ya albarkaci rayuwarka." Hidaya da ta shiga duhu ta ce, "Rayyan kuma?" Dan Muha ya ce, "Yes baby, sunan bebin mu Rayyan. Baki ce amin ba." A taƙaice ta ce, "Amin." But hannunsa ya aza kan lips nata. "This is the least I can do to repay Rayyan for what he did to me. Ko kin manta irin halaccin da ya yi min ne?" Hugging nasa ta yi duka da bebinsa, sannan ta ce, "Allah albarkaci rayuwar baby Rayyan." Dan Muha ya amsa da amin. "Kina son a masa alkunya?" Kai ta girgiza da alaman a'a, Rayyan din is enough. Nan ya ciro wayarsa suka ɗau selfie, ya bata peck a kumatu, sannan ta amsa bebin ya rago ta har bakin ƙofa. Sannan ta shiga ɗakin ta yi rufe ƙofar ɗakin sa. Zama ta kan gado tana kallon bebin, sai can ta yi murmushi. "Rayyan, na san you will never leave my life. Big Rayyan ya tafi, Allah ya kawo min little Rayyan. I love you, baby." Nan ta ba sa peck a kumatu. Ɗago kan da za ta yi ta ga Momi da ta yi wankan fulawa tana kallon ta, ta ce, "Waye Rayyan ɗin?" Hidaya ta ce, "My baby. Daddyn sai neman nasa after Rayyan." Momi ta zauna ta ce, "Haba." Kai ta gada. Momi ta ce, "Allah sarki Muhammad, akwai mutunci da hankali. Wallahi my princess, addu'ar da nake maki tun kina yar karama kan Allah baki miji na gari wanda zai so ke kula da ke tsakani ga Allah bai tafi a banza ba." Kai Hidaya ta gyaɗa mata. Na Momi ta yi hugging nata ta shafa mata kulan. Ita ma Hidaya ta ce, "Thank you, Mommy, I love you so much." Mommy ta ce, "Me too, sweetheart. Allah ya raya mana baby Rayyan." Ta amsa da amin. Washe gari aka yi bikin suna inda kowa ya ji sunan baby Rayyan. Grandfathers duk sun ji daɗin abin da ɗan Moha ya yi. Jama'a sun taru sosai, sai ka ce bikin aure. Hidaya da Rayyan nata kuwa sun sha tsaraba har na fitan hankali. Aka ci, aka yi rawa, aka kashe hoto. One month 12 days later, Hidaya ta gama 40 nata. Baby Rayyan kam sai dai a ce masha Allah. Very cute baby, gashi nan ƙato bulbul da shi, ga gashin kan nan. Hidaya bata bari a masa aski ko na suna ma bata bari an masa ba. Mai take shafa masa ya kwanta lif lif kamar na mace. Yau su Momi da mama suka gama mata 40, kwantar da baby Rayyan ta yi a ɗaki, ta nufi kicin ta aza musu lunch. Tana gama ta haɗa kan dining, sannan ta kuma yin wanka ta yi ma baby Rayyan. Shi ma ta kashe masa selfie ta maɗan Moha da ke office sanda nan ya aza kan display picture. Sai gani yake kamar a mafarki, wai he is now a father. Lokacin tashi na yi ya taho gida suka yi hugging. Ta karɓa masa jakansa da yin ya fara tambaya. Ta ce, "Oh, yanzu you don't even care about me sai Rayyan ai." Bata ƙara maganan ba ya haɗa bakin suri guda. Tana murmusa ta ce, "He sleeping." Ya ce, "Oh." Nan suka yi dining, ta yi serving nasa abinci. Suna cikin ci ta ce, "Yau baby Rayyan ya rinka kuka da nake masa wanka. Wallahi ni ma har ido na sun cika da hawaye. Ka san I have seen him cry." Dan Moha ya ce, "Kuwa zan zo ganin ranar da kina kuka baby Rayyan na kuka." Ruwan da ke kusa da ita ta watsa masa, da gudu ta tashi yana binta daidai kan gadon ɗakin ta ta faɗa ya hau kanta suka yi ta wasa abinsu. Hidaya ta ki koma ofis har yanzu don ba ta son kai bebinta da yake ta fi son sai ya irin 7-8 months haka. Bai dan ya ɗan yi wayo. Yanzu haka baby Rayyan na da 2 months da 'yan weeks. Aka gansa za a ɗauka bebin ya yi 5 months ne. Bayan ta gama haɗa lunch ta yi wanka ta Marayyan, sai dai yau sai kuka yake yi, ta rasa me za ta masa ya yi shiru. Ta ba su ruwa ya ki sha. Ko da ta gwada ba sa mama nan ma ya ki sha. Ta yi nasa ta tattaro tana masa wasa da su, amma kukan nasa sai karuwa yake yi. Nan fa Hidaya ta rikice, baby Rayyan na kuka, mother Hidaya na yi. Tana, "Sweetheart, please keep quiet and stop crying, sweetheart. Our mama is right next to you." Shh. Baby Rayyan kam sai kukansa yake yi. Daidai nan dan Moha ya dawo daga ofis, ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon yadda Hidaya ke kuka, dan bata ma ji shigowarsa ba kasancewar a waje ya bakin motar sa yau. Sai can ta jiyo ta gansa. "Romantic, please do something. Baby Rayyan tun ɗazu yake kuka, na rasa me zan masa yayi shiru. Ya ki shan ko mama." Murmushi ta ga yayi sosai har da ciro haƙoransa, abin da bai cika yi ba, dan duk murmushinsa bakinsa a rufe yake yi. Sai ga ne har da haƙora. Wayar sai ya ciro ya ɗauke ta, paparazzi shot kusan guda 10. Kallonsa kawai ta tsaya yi cike da mamaki.
Yanzu fi sabilillahi picture kake ɗauka na bayan Baby Rayyan na kuka? Jakar laptop nasa ya ijiye kan kujera, sannan ya ƙara sai ya karɓi Baby Rayyan kamar ya san hannun daddynsa, sai ya yi tsit. Murmushi sosai dan Moha yake. Hidaya ta kai masa bugi a baya. Murmushin yake har yanzu. Si yana zuwa gun ayi dad nasa ya yi shiru, nan ya ɗaga sa sama yana masa wasa. Hidaya sai ka bari please, kar ya faɗi, ka daina silla sa sama, wallahi tsoro nake ji. Tana maganan tana goge hawayenta. Dan Muha ya ce, "Oh, passionate mother, har da kuka, baby na kuka. Mama na yi love, kin ganki kuwa?" Wani bugun ta sake kai masa, ya ce, "Allah kika sake bugun na zan ɗaga Rayyan sama." Da gangan ta sake bugun nasa, nan ya hau cilla Rayyan sama. Hidaya har da kuka, ita zai jefar mata da baby. Kiss ya ba wa Rayyan da ke ta dariya, sannan ya jawo Hidaya ya yi hugging nata ta basa tek shi ma. A daren ranar dan Moha ya momi waya kan Nani fa sai ta zo tana taya Hidaya kula da baby Rayyan, saboda ranar har kuka take idan ta kasa sa Rayyan shiru. Cike da mamaki ta ce, "Haba dai, lalle Hidaya ba ta da dama." Kafin ya amsa Hidaya ta fisge wayar, "Wallahi ƙarya yake, momi." Momi ta ce, "A lalle wannan ke ce moda har da kuka?" Take da shagwaba ta ce, "To momi, kin ga yadda yake kuka ne, wallahi na ɗauka ko wani abu ne ya same sa." Momi ta ce, "To bari ma Nani magana, gobe za ta shigo insha Allah." Hidaya ta mata godiya, sannan ta kasa wayar ta dawo da kallon ta kan dan Moha da ke ta Marayyan wasa. Ta kai masa duka a hannu ya ce, "Allah baby, ki sake buguna ki ga in ban sa picture ki na ɗazu a DP ba, kowa ya gani yayi dariya." Shagwaba ta fara masa, "Wallahi romantic kana mun wulakanci iya son ranka, tun ɗazu nake roƙon ka ka goge picture ɗin nan kaki, yanzu sai wani ya gani ne ya gani ne, please ka goge mana." Ta ƙara maganar kamar wacce za ta yi kuka. Haka suke rayuwarsu cikin so da ƙaunar juna. Washe gari Nani ta zo. Tunda ta zo Hidaya ta daina aikin komai illa kula da bebinta. Nani ke mata komai. Yan iskan har yanzu ba su canza halinsu ba, a gaban Nani suna romancing junansu. Su Umma Jalila ko kowane after 3 days sai ta zo ta ga lafiyarsu ita da Nafisa. To ita ma ta kusa yin aure. Abu kamar wasa Rayyan na da 3 years, sai kyau yake yana girma yana sake kama da daddynsa, sai dai kamar yana son fin daddynsa ma kyau. Ga gashin kansa santsi kamar na yaran Turawa. Har yau bata masa aski ko da ko lokaci ne, tara masa gashin take, in yayi tsayi sai ta yi trimming tana shafa masa mai. Duk inda ta shiga da shi sai an ta yaba sa. Turanci a bakinsa kamar ruwa, duk da maganan ɗaiɗai ga su Turanci wane parrot. Rayyan rediyo. Ɗakin sako da za a shirya sau 20, sosai ya wargaza sau 20 ɗin. Ga shi ba mai ko tsawatar masa a asibiti. Hidaya da ɗan Moha sun ɗau su da gatan duniya akan ba shi. Umara ɗan Moha ke son su je wannan karan, ya ko gama da sai su da ya kamata. Jirgin su a gobe zai tashi. Sun gama shirya kayayyakin su gida suka je suka yi sallama da mama, sai wasa take yi da jikanta. Haka Momi ma da suka je gida daga ƙarshe gidan Umma Jalila suka shiga, suka mata sallama, sannan ta ce, "Ina Rayyan rediyo?" Hidaya ta ce, "Kai Umma Jalila, yanzu Rayyan ɗin ne rediyo, ai za ku yi masa nasa wallahi zai tafi umara ya bar ku." Umma Jalila da ke murmushi ta ce, "Ai kan zan yi musun surutun ina yake?" Hidaya ta ce, "Yana mota ya yi bacci." Umma Jalila ta ce, "Ayya, Allah ya kare hanya, amma zai dawo da ku lafiya." Amin suka amsa. A haka suka yi sallama. Washe gari Safiya na gaisa airport suka yi sallama. Aisha ce ta kira ta auren ta ya sama kwata-kwata. Hidaya ba ta ji daɗi ba, gashi 2 months suke son yin aure. Ba ta jima ba jirgin su ya iso, nan suka yi gwajin kasancewar a cikin first class za su yi tafiya. Ya sai ke ba wa Rayyan damar yin gagara sosai har da ƙoƙarin buɗe windon jirgi. Jira yake a kamo sa. Hidaya ta ce, "Sai ka sai if you are not going to have our daddy in the I will gonna take you back home, okay?" Shiru ya yi haka ya kira ta tare da zungurin ƙaramin bakinsa. "No, I don't wanna go back home." Hidaya ta ce, "Then we have our don't you know there are doctors in here? They inject it that don't behave themselves. Do you want them to inject you?" Jikinta ya shiga yana rufe fuskarsa da mayafinta yana faɗin, "No mama, I don't want injection." Dan Moha da ke kallon su kamar TV sai murmusawa yake ya ce, "Oh, the mother Janye.